Mutane da suka sa mutanen Kano a cikin kunci, iya adadin mutanen ma da suka rasa akan wannan fargaba, shi ma kawai kan ya isa masifa a duniya.
Wani irin kira za a yi ga magoya baya a kan a zauna lafiya a matsayin wani zaɓo?
To, muna kira da matasa da dattija da mata da yi celebration a hankali, saboda abubuwan hawa suna da yawan gaske. Duk mutumin da ka gani a Kano, in ka samu mutum 100, mutum 99 ɗan harkar ɗan Kwankwasiya ne.
To wani irin kira za a yi misali, wani irin kwantar da su magoya baya cewa za a ci gaba da bujiro da ayyukan alkhairi domin talaka ya amfana?
Ai wannan dama ai abin da isa jama'ar Kano suka amince da mu, saboda sun yarda idan aka ce za a yi, za a yi. Kuna gani fa, a cikin wata 3 da kawon gwamnati aka kai yaro mutum 1,000 da ƙwaya ɗaya ƙasashen waje karatu. Duka a yaran nan babu ɗan kwamishina ko ƙwaya ɗaya ko advisor ko wanda isan gwamna ba.
To, kai tsaye daga
Ba wani abu daga nan ake samu ɗan ƙara daga nan network. To, masu sauraro, barkanku da a sake saduwa da mu a wannan tasha tamu ta Premier Radio kai tsaye daga shafinmu na Facebook. Wanda kamar yadda kuke gani a halin yanzu tuni kotun kolin tarayyar Najeriya ta yanke hukunci a kan kujerar gwamnan Kano tsakanin jam'iyyar APC ƙarƙashin ɗan takararta wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma jam'iyyar NPP da ƙarƙashin jagorancin shi kansa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda zuwa yanzu kotun ta koli ta tabbatarwa da Abba Kabir Yusuf cewa shine halittaccen gwamnan jihar Kano bayan kotuna guda biyu sun tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a baya kenan. Wanda a halin yanzu kamar da kuke gani dubban magoya baya ne na ita jam'iyyar NPP a nan jihar Kano suke ci gaba da gudanar da murnar su da farin ciki bisa wannan nasara da suka samu a wannan kotu ta koli, wanda daga ita sai Allah ya isa. Wanda a halin yanzu kamar da kuke gani cewa magoya bayan ne ke ta kwabo da motoci, wasu daga cikin su na ƙoƙari suna kwabo da mashina na are sauri, gashi nan dai kala kala suna ta kai. Wanda idan ku biyo mu a cikin wannan shiri za ku ga yadda za mu je za mu tattauna da magoya bayan su kansu ita wannan jam'iyya ta NPP. Tare da ni akwai wanda muke tare da shi wato Bashir Tsamiya, wato Bashir Tsamiya kenan muke tare da shi a Nazir Tsamiya kenan wanda muke tare da shi a wannan shafi namu na Facebook na Premier Radio 200.7 a zangon FM kenan. Tare da shi kuma akwai dan uwa abokin aiki Yunus Maulud da kuma Muhammad Bello Dabai, wanda kuma kai tsaye zan fara da yan jam'iyyar ta NPP, wanda kai tsaye ga wani muna tare da shi a nan gurin wanda da alamun yana so ya ce wani abu. A matsayinka na dan jam'iyyar NPP misali, me sunanka?
Sunana Yahaya Ubale Ibrahim. Sunana Yahaya Ubale Ibrahim. Na zo daga Kataro, ƙaramar hukumar Gezawa, local government. Ƙaramar hukumar Gezawa. Sunana Yahaya Ubale Ibrahim Taro, Gezawa local government. Yawa, ni dan jam'iyyar NPP ne.
To ya kake da murna lokacin da aka tabbatar da cewa shi jagoran ka a Injiniya Abba Kabir shi ne tabbata a matsayin wanda
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, farin ciki kan ba zai misaltu ba yadda na tsinci kaina. Gashi yau Juma'a mai babban rana, alhamdulillah, wannan hukunci da kotu ta yanke daman mun gaya wa Allah, mun nuna da yakinin cewar za a yi mana adalci.
To wani irin kira za ka ga 'yan jam'iyyar ku ta NPP akan a zauna lafiya a yi murna cikin natsuwa?
Eh, gaskiya ne, ina kira ga matasa 'yan uwana da ma dattijai 'yan jam'iyyar NNPP, mu yi celebration cikin kwanciyar hankali, mu gode wa Allah bisa ni'imar da ya mana. Alhamdulillah, a yi celebration lafiya da Allah kula da.
Baya ga shi kai tsaye akwai wani jagora nan da nake gani shi ma yana zai na san zai faɗi wani abu daga ciki. A kai tsaye a matsayin na ina so na fara da sunan
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdul Muttalib Adam Gawuna. Ni ne chairman NNPP Gawuna Ward.
To masha Allah, gashi kotun koli ta tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin shine halittaccen wanda ya ci zaɓe a nan jihar Kano. Wani irin murna za ka nuna game da wannan rana?
Ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya, duba da shi dama Allah ya faɗa ya ce shi ba baya zalunci kuma baya goyon bayan azzalimi. Saboda haka addu'o'in da muka yi, mu mun yi tawassuli da manzo Allah, mun gamsu Allah zai mana saboda albarka Annabi Muhammad. Mutanen nan sun yi shirin duk da za su yi, amma Allah yana can yana nashi shirin.
To misali, wani irin kira za a yi ga magoya baya a matsayin ka na shugaban jam'iyya akan a zauna lafiya a murna cikin natsuwa?
Alhamdulillah, kamar jiya mai girma gwamna da zai fita daga Government House, abin da yake gaya mana da Allah a yi celebration a cikin nutsuwa. Saboda haka mu ma muna miƙa wannan saƙon mutane da Allah a yi celebration, wato murna a cikin nutsuwa. Tunda wannan al'amari daga Allah yake, mun gamsu kuma Allah ne ya yi mana.
To
Saboda haka a yi celebration da Allah.
Muna godiya. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani, dubban magoya baya ne na ita jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano ke ci gaba da gabatar da murna bayan nasara da suka samu daga kotun koli, wadda alhamdulillah kuma gashi suna ta murnar, kuma ana murna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ga jami'an tsaro can suna tabbatar da cewa tsaro ya tabbata a wannan guri. Kai tsaye ina tare da wani magoyin bayan na jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano. A nan ranka da Da farko za mu so fara da jin sunanka.
Barka da. Sunana Alhaji Iliya Umar.
Alhaji sun yi na wani irin farin ciki da murna zaka nuna akan wannan rana da kuka yi nasara a kotun ta koli?
To alhamdulillah, muna Allah godiya domin daman Ubangiji ne ya ba mu, ko muka sake roƙar Ubangiji sake tabbatar mana da shi. Ba abin da muka fi ƙauna da so zaman lafiya a jihar Kano, domin yau kowa zai kwana da farin ciki da sauransu. Kuma waɗannan mutane da suka sa mutanen Kano a cikin kunci, iya adadin mutanen ma da suka rasa akan wannan fargaba, shi ma kawai kan ya isa masifa a duniyar.
Na wani irin kira za a yi ga magoya baya akan a zauna lafiya a matsayin ku na jagorori?
To, muna kira da matasa da dattijai da mata da yi celebration a hankali, saboda abubuwan hawa suna da yawan gaske. Duk mutumin da ka gani a Kano, in ka samu mutum 100, mutum 99 ɗan harkar ɗan Kwankwasiya ne.
To wani irin kira za a yi, misali wani irin kwantama da su magoya baya cewa za a ci gaba da bujiro da ayyukan alheri domin talaka ya amfana?
Ai wannan dama ai abin da isa jama'ar Kano suka amince da mu, saboda sun yarda idan aka ce za a yi, za a yi. Kuna gani fa, a cikin wata 3 da kawon gwamnati aka kai yaro mutum 1,000 da ƙwaya ɗaya ƙasashen waje karatu. Duka a yaran nan babu ɗan kwamishina ko ƙwaya ɗaya ko advisor ko wanda isan gwamna ba.